له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya fata rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, a 4 ga wata ko 5 ga wata? Eh? A watan musulunci ba. Eh, 4 ga wata ba? Yawa, 4 ga watan 4, watan Rabi'ul Akhir. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda yau ita ce ranar 9 ga wata ko? 9 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathuna al-Mubashiruna bil Janna, rubutawan babban malami Dr. Mustapha Murad, hafizahullah. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na bakwai a cikin tarihin wannan babban sahabi Abubakar Siddiqu, aminin manzan Allah. Wanda insha Allahu ta'ala muna nan a shafi na 23 ko? A baya mun ji cewa Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi wata doguwar huɗuba a inda ya nemi cewa in ya kauce a dawo da shi. Ana fahimta? Idan ya kauce ya bar daidai, a dawo da shi kan daidai. Domin yana daga cikin alamomin shugaba na ƙwarai, shugaba mutumin kirki wanda yake sauraron jama'a, kuma ba wanda zai ware wasu yana jin maganar su ba ruwan shi da wasu ba. A'a, shugaba na ƙwarai yana sauraron mabiyansa a duk lokacin da ya fanɗare a taro shi, kamar yadda Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya nemi cewa in ya fanɗare a taimaka masa ya dawo daidai. To wannan alama ce ta albarka kuma alama ce ta shugaba na ƙwarai. Amma a ce maka ga wani ciyaman ko ga wani gwamna baya sauraren jama'a, duk abin da mutane za su zo da shi to abin da yake so ne zai yi, to malam za ka ga cikin mulkinsa ba albarka, kuma za ka ga babu aikata daidai. Don haka yana da kyau mu ɗauki wannan darasi, musamman waɗanda Allah ya ba su jagoranci. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya gyara zukatanmu. Wa kanat awwalu mushkilatin uridat fi wajhi Siddiqi. To bayan Abubakar ya zama shugaba, matsala ta farko da ta fara bujiro masa, ana ganewa? Rikici na farko da ya taso masa a matsayinsa nawa sarkin musulmi, ba da khilafatihi, bayan ya zama khalifa, tanfidhu ba'athi Usama radiyallahu anhu, zartar da aika Usama a matsayin kwamandan yaƙi. Usama ibnu Zaid sananne ne wanda ya taso gidan manzon Allah, mahaifinsa ma gidan annabi ya tashi, ko ka ce gidan annabi ya zauna. To wannan Usama ana mai laƙabi wato soyayyen manzan Allah, ɗan soyayyen manzan Allah, wanda annabi yake son shi kuma yana son mahaifinsa. Haka suke masa laƙabi. Annabi yana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi kwamanda yana ɗan shekara 17, wata riwaya 18, wasu ma suka ce 16, cewa a tafi wajen yaƙi a matsayin shine kwamanda.
Dattijai da sauran manyan mutane su tsaya bayansa su zama masu bashi shawara. Annabi ne wannan hukuncin. Kuna ganewa? Kasan in yanzu aka ɗau ɗan shekara 16 aka aika shi yaƙi, cewa za a yi an yi child labor, ƙungiyar munafukai ta duniya ta Amnesty, cewa an sa ƙananan yara me? An sa ƙananan yara yaƙi. Ɗan shekara 16 baligi ne. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ba cewa ya ba ina shekara 14 za a yaƙi aka kawo ni wurin manzan Allah, falam yujizni, bai yadda na tafi ba saboda ban balaga ba. Amma da na shekara 15 fa ajazani, annabi ya yi approve, ya yadda in tafi yaƙi, saboda ɗan shekara 15 ya gama zama mutum. Yana daga cikin alamomin balagan ɗa namiji kaiwa shekara 15. Amma da yake mutane suna la'akari ne da shirman Turawa, sai mutum ijira yaro ya zama ɗan shekara 18, a lokacin ya tsufa da balaga, tsohon baligi kenan. Eh, tsohon baligi. Wallahi jama'a, sai mun kiyaye Turawa da tsare-tsarensu, mu ɗora akan wanda annabi ya ɗora mu akai, domin shi aka aiko mana kuma shi ne jagoranmu. Bature ba kowa ba ne face arne wanda bai san ciwon kansa ba, bai san inda ke masa ciwo ba. Mu ko musulmai ne. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To yanzu ga Usama an sa shi kwamanda, kuma wanda ya naɗa shi ya rasu, shine manzan Allah. Ana ganewa? Yanzu ya za a ƙare? Faqad ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Usamata ila ghazwi Rumi. Haƙiƙa manzan Allah ya aika Usama yaƙar Turawa, cibiyar Turawa ta duniya a nan Roma. Annabi ya tura Usama ya yi jagoranci a yaƙe su. Kana ganewa? Ka san yanzu mutum sai ya tsaya na ma bayani, eh, ya kamata shi mai wa'azi ya bambanta tsakanin Bature da Bayahude, saboda in bai bambanta ba sai a ɗauka Turawa ma Yahudawa ne, ai ta ƙiyayya da su. Iko sai Allah. To dama me aka ce ai da shi ba ƙiyayya ba? Me kake so a yi da shi? A'a, mun ji an bambanta ba Yahude daban, ba Nasare daban, amma dukansu menene? Duk arna ne. Ana ganewa? Sai wanda yi musulunta, amma duk arna ne, kuma duka sunansu arna. Shi yasa annabi ya dunkule saboda ire-iren waɗanda za su taso a yau masu ƙoƙarin wahadatul adiyani, wanda za su riƙa cewa addinai a haɗe ɗin nan, masu mummuna aƙida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkufuru millatan wahida, kafirci hanya ce ɗaya. In dai kafiri ne, da na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, duk manufarsu guda ne. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ga inda kuke. Annabi ya aika Usama yaƙin Turawa. Wa kana tajhizu jay ko jaishi Usamata qabla wafatihi sallallahu alaihi wa sallama bi yawmaini. Annabi ya yi wannan aiki kafin ya rasu da kwana 2. An gane magana? Annabi yana kwance bai da lafiya, amma yana tafiyar da gwamnati. Malam, annabi yana gwada mana cewa musulunci ba addinin ragaye ba ne waɗanda ciwon kai zai hana sallah. Malam, ko ɗan ƙaramin abu zai hana addini. Da abu kaɗan ya taso sai mu mai da shi uzuri mu ƙin addini, abu kaɗan. To annabi yana nuna mana cewa addinin musulunci addini ne nawa? Na gwarazan mutane, ba na ragaye ba. Annabi yana kwance bai da lafiya, ciwo ya tsananta, sallar ma ya naɗa mai yi, amma tafiyar da gwamnatin annabi yana na yanayi. Suwa ya kamata a hara? Ina ne ya kamata mu amshi? Annabi yana kwance bai da lafiya, amma yana naɗa kwamandan yaƙi. Malam, wannan abu da ya faru fihi ma fihi, akwai abin da za a fahimta. Allah ya sa mu gani. Falan mazda da bihi maradu, a lokacin da rashin lafiya yayi wa annabi tsanani, kama sai ya miƙe, wa amara bi tajhizil jaishi wa lahiqa an-nabi sallallahu alaihi wa sallama bi rabbih. Annabi ya tsaye ya tabbatar an shirya wannan runduna ta shiryu tsaf. Sai annabi ya ce gagarin kunan, sai ya koma ga Allah. Abin da ya tsara ya tsara, ya riga ya tafi. Sai malam, wannan kaɗai aika Usama a wajen yaƙin Turawa ya ishe mu darasi. An fahimta ai? Ga shi yaro Cikin dattijai kuma annabi ya aikin, bare ka soke shi. Ka san mu Allah ya jarabce mu da son zuciya. Inda ba annabi ya haka ba, ba mu san abin da wasu za su faɗi ba. To annabi ya da kansa. In kana so ka ce an yi kuskure, to ga wuri nan, sai mu ga wanda za ka ce ya yi kuskuren, tunda dai annabin ya aikin da ko ba haka ba? Shi ya yi aikin da kansa. Kai, bari ma mu je dan kada in yi karatu kafin karatu. Eh, don haka fa'azama al-khatbu, jarabawa ta ƙara girma. Ana ganewa? Rasuwar manzan Allah ba jarabawa ba ce? Jarabawa ta ƙara girma. Washtaddal bala'u, bala'in da ake ciki ya ƙara tsananta. Wa zaharan nifaqu, nan ne munafunci ya bayyana. Wanda dama ƙafa ɗaya a musulunci ɗaya a waje, tun da annabin ya mutu ni ma na yi nan wurin. Nan ne mutuwar annabi, malam, ta bayyana wasu mutane, an gane wane ne su. Wa zaharan nifaqu wartaddat ahya'un min al-arabi hawla al-madina. Nan ne unguwannin Larabawa kewaye da Madina suka yi ta tsalle suna barin musulunci. Wamtana akharuna an daf'i zakati, wasu ko suka ƙi ba da zakka. Suna musuluncin amma ba kuɗinsu ba, ba da kuɗinsu za a yi musuluncin ba. Eh, zakka ba za mu ba da ba. Wayannan kuma suka ce a'a, mu ba ma ta zakka ba, musuluncin ma mun aje. Faqad ba'atha nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, shin ko na koma baya? Wa inda ma waqa'at hadhihi al-masa'ibu, a lokacin da waɗannan masifofi suka faru, malam, idan ba da gaske ka shiga addinin nan ba, kana iya kai ma fita. Ana ganewa? Yau misali malami da zai zo masallaci karatu, mutum 100 na zuwa karatun, sai ya zo ga an koma mutum 5 ko 10. Malam, idan bai riƙe aikin nan da kyau ba, sai i bari, ce ai mutane sun bar karatun, don haka ni ma na bari. Ya ko ba haka ba? Sai ce ya bari. Annabi yana rasuwa, gari uku ne suka rage a musulunci, da Makka da Madina da Ta'ifa. Sauran kawai sai dai a samu ɗai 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 a cikin garin, amma gari dunkule da Makka da Madina da Ta'ifa, nan ne aka rage ana musulunci, saura sun riddanci. Eh, kaga wannan ai ba ƙaramin kashe gwiwa ba ne. Zaka ce ƙarshen musulunci ya me ya zo. Haka nan aka yi ridda. Eh, a lokacin da wannan masifa ta faru, ashara kathirun minan nasi ala Abi Bakarin radiyallahu anhu bi adami irsali jaishi Usama. Nan ne mutane da dama suka ba da shawara cewa wannan runduna da za ta yaƙi a dakatar. Ana ganewa? A dakatar da zuwa yaƙi. Me yasa? Ba mu da sojoji a ƙasa, gida ya me gida ya shiga wani hali, ya za a yi mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai wani wuri? Abubuwa ya cakure a gida, al'amura sun lalace, yaushe ne za mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai wani wuri? Don haka wannan yaƙin a dakatar da shi. Kuma waɗanda suka ba da shawarar nan da yawa sun yi ne domin Allah, sun ba da shawarar domin Allah, ba wai sun yi ne don wata manufa ba. Akwai masu wata manufa ɗin, amma dai da yawa sun yi domin Allah ne. Suna ganin cewa a wannan yanayi da mutane suka yi ridda, a tsaya a ji da matsalar cikin gida mana. Eh, wa kana mimman ashara bi hadha ko Umarun radiyallahu anhu. Daga cikin waɗanda suka yi wannan ishara akwai Umar ibn al-Khattabi. Farafada Siddiqu wa aba ashaddal iba'i. Eh, to kaji, a nan ne Abubakar ya ƙi yadda da wannan shawara, ya yi watsi da ita mafi tsananin watsi, ce ina ina, ai ba za ta yiwu ba, ina. To kaji, eh, to mu je. Shin ko ina idon nawa bai gani ne yau? Wa qala kalimatahu alqati'a, nan ne ya faɗi kalmarsa wanda ya yanke magana, kalma wadda daga ita sai dai ka ja baki ka yi gum, kai ka san ba ƙofar magana. Eh malam, ai an yi addini, an yi addini. Waɗanda suka yi abu sun yi, mu dai yanzu to dai ana dafe dafe, sunan wani abu na yara wai rarrafe. Eh.
Muna kan rarrafe. Ya ce wallahi la uhillu uqdatan aqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi wallahi ni Abubakar ba na kunce kullin da Annabi ya kulla. Wannan fada da za a tafi da Turawa, ba dai Annabi ya kulla shi ba, wallahi ba zan kwance shi ba sai an tafi. Kaga masu biyayya ga manzon Allah, waɗanda suka san waye manzon Allah. Ce in dai ni ne, to ba na kunce kullin da Annabi ya kulla. Malam, mu je mu yi tunani kan maganar nan. Eh, wannan magana ba mu je mu yi tunani a kanta. Ba zan kunce kullin da Annabi ya kulla ba. Mu faɗa mutum ya tashi cin haram, duk wanda ya tashi yin abin da ya ga dama, malam, sai i duba ayar da ta masa ko hadisin da ya masa, ya halatta abin da zai halatta, ya abin da ya ga dama. Eh, kuma hadda masu kiran kansu to malamai, duka ana yi ne a sunan lalura. Kuma laluran nan inda za ta yi mana amfani da ta yi mana. Kowane ɓangare ka ɗauko ɓangaren da lalura ta yi mana amfani. Idan matsala ta ce tana buƙatar kuɗi, duk inda zan shiga in nemo kuɗin zan warware. Kai ma in matsalar ka ce take buƙatar kuɗi, za ka shiga ka warware. Idan na wancan ne, amma in musulunci ne, malam, sai mu ce tun da lalura ce ai haƙuri sai gaba. Shi musulunci ɗan a hankali ne. Haka muke yi. Shi yasa abun ya ƙi ba da natija, ya ƙi ba da samaratu. Ya jama'a, lalura tana zuwa ne idan ƙofofi suka kulle, ba lokacin da ni na ga dama halatta haram ba. Darura ba ƙofa ba ce litahalilil harami. Kamar yadda ake gani. To kaji, yanzu ka ɗauki halin da muke ciki. Yanzu an ƙaƙaba mana demokaradiyya, haka ne ko ba haka ba? Demokaradiyya ake yi. Mu dai ba amfani muke ci a ciki ba. Ga yunwa, ga talauci, ga wahala, ga cin mutuncin addinin mu, ba abin da muke karuwa da shi a ciki. Amma mu har yanzu lalura ne. Da kayi magana sai malamai su ce lalura, lalura. To an ji lalura, a je a yi lalura. Shin idan kana cin mushe a matsayin lalura, zuwa yaushe zaka ci mushen? Ko za ka yi ta ci ne a matsayin lalura ba ranar bari? Cewa da ka hango gidaje mushen ya zama mai haramun, za ka je gidajen nan sai dai in baka samu abinci ba sai ka dora. Kana hango gidaje, ashe akwai lokaci game ga lalura, amma ba irin tamu ba. To dai wannan lalura demokaradiyya, ku taya ni kirgawa, ko da dai wannan zangon yanzu an shekara 20, shin wai yaushe lalura za ta wuce? Ɗaya kenan ko? Bankuna da muke zuwa na arna, duk nan muna da bankunan arna, muna cikin bankunan arna, duk a matsayin me? Lalura. Da ko ba haka ba? Lalura ce duka lalura. Ka dube mu ha, ka ga yawan mu. Malam, wani irin mutum ne bamu da shi a 'yan boko? Wani kalar ɗan boko ne yanzu ba mu kai gari shi ba? Ba mu da injiniyoyi, ba mu da suka karanta banki, ba mu da likitoci. Wanne ɓangaren boko ne ba mu karanta ba wanda ya sa muke cikin lalura? Eh, a'a, alaluba dai in akwai, amma har yanzu muna cikin me? Lalura, lalura. Malam, da mun tashi cin haram, darura. Har ma wani sai ya kama karatu ad-daruratu, ad-daruratu, dan ya gwada maka shi ba jahili bane. Allahu akbar. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Allahu akbar, Allahu akbar. I kabbara ya gama ya kuma cinye abin da ya gada ba cinya. Mutum fa zai tashi a shekara guda cur yana ciyar da kansa, yana shayar da kansa, yana kula da iyalinsa. Rana ɗaya ne zuwa biyu za a yi abincin Kirsimeti, amma sai ita laliban hadisai, ita laliban dalilai, sai ya halatta don ya ci. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Don Allah, shekara da kai baka ci wannan abincin ba, mai same ka? Yau kwana biyun nan in baka ci, mai zai same ka? Sai ka ga su suna can suna kafurcin su, mu muna nan muna ta da jijiyar wuya akan abincin su. La ilaha illallah. Allah ya gyara zukatanmu. Duk wannan lalura ce, kuma ba ran da za mu bari, tun da san zuciya ce. Inda lalura ce da mun bari. Yanzu ka ji wannan shawara da aka kawo, ai kaga laluran magata, gida ya rikice, al'amura sun shiga wani hali.
Ya Abubakar, a dakatar da yaƙin nan sai gaba, idan abubuwa suka daidaita sai a yi yaƙin. Abubakar ya ce, ni in kwance kullin da Annabi ya kulla? To ba Abubakar zai wannan aiki ba. Eh, to kaji, Allah ya sa mun gane karatu, dan ban san ta inda zan bullo ba da in mai dalla dalla a fahimta, amma ina jin yanzu kam. Ya ce kai, walau annal kilaba jarat, haka ne, walau anna tsaira takhtifuna, da tsuntsaye za su zo mikiya daga sama suna tsince mu ɗaya ɗaya, ai iyaka bala'i kenan ko? Wasiba'u min haulil Madina, ga zakuna sun wa Madina ƙawanya, zakuna siwa Madina ƙawanya. Kai, walau annal kilaba jarat bi arjuli ummahatil mu'minina, da za a samu karnuka su zo su kama kafafuwan uwayen muminai, matan manzon Allah ko, a ce yau ga karnuka, to dai ban fasa abin da na niyya. Ai kaga iyakar dai girma da daraja su ne matan manzon Allah a wajen masu imani ko, ummahatul mu'minin. To ko da su suka shiga hadari, karnuka suka zo, ai iyaka hadari kenan, a ce karnuka sun zo sun kama su suna ci, to ban cewa rundunan nan ta zo ta ƙwace su, zan ce runduna tafi inda Annabi ya aike ki, mu mai wannan aikin, saboda cika umarnin wa manzan Allah. Jama'a, mun gane karatun ko in sake zagayowa? Duk abin da ya taso, ko mun haɗarinsa, bai sa in canja umarnin Annabi, in ji Abubakar. Jama'a, an fahimta? Amma yanzu a masallaci ake canja umarnin Annabi saboda lalura. Eh, lalura ce. Eh. Amma sai mutum ya je gaban Allah zai gane ba cikin lalura yake ba, zai gane fitsararre ne shi, kuma zai haɗu da abin da ya dace da shi. Amma bari a bayyana gaban Allah mutum ya gani, ije da wannan lalura, in lalura ce. A ɗakin Allah a canja saboda wani abu na ganin daman mu, sai a canja dokokin addini, sai a ce zamani ya zo da shi. Tunda zamani ya zo, a aje na addini a ɗauki nawa na zamani, shikenan. Wannan zamani to mu ce yake cewa la'ujahizan na jesha Usama, wannan runduna ta Usama sai ta kai inda Annabi ya aikata, ko me ya faru. Thumma innal ba'da ashara alaihi an yursila amiran lil jeshi asannu min Usama. Wasu suka ce, to sarkin musulmi, tun da dai ka ki sai an tafi yaƙin nan, a canja kwamandan nan, a samu mai shekaru, ya yi yaro, yaro ne ƙarami, ɗan ƙaramin yaro, a canja shi. Eh, ita ma wannan mai ce shawara ta biyu. Shawara ta farko a bai yaƙin sai gaba, haka ne? Shawara ta biyu kuma a canja wa? A canja kwamanda Usama. Fa ghadiba Abubakar, ran sai ɓaci. Idh kaifa yughayyiru shay'an afdahu ko amdahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ya zai yadda ya canja wani abun da Annabi ya zartar da shi? Ransa ya ɓaci. Ni kuke ba shawara in canja abun da Annabi ya zartar, ni? Wa kharaja Siddiqu yushayyi'u aljaysh. Abubakar ya fito da kansa yake wa wannan runduna rakiya. Yanzu dai yaƙi ba mai ba fashi, ga ƙalubale cikin gida, yaƙi kuma ba fashi, tunda Annabi ya ce aje a yi. Ai malam, ka fahimci faɗin Allah ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In dai Allah ya ce mu yi, muka ji tsoronsa muka yi, malam sai ya gwada mana inda za mu bi mu fita. Amma tunda muna ganin na Allah ba mafita ba ne, sai mun ɗauko lalura. Yau karatun lalura ake, to malam za mu daɗe a ciki. Eh, in dai na Allah ba mafita ba ne, na wani ne mafita a matsayin lalura, to ko za mu daɗe muna ciki. Duk lalura da aka Abubakar bai karɓe ta ba. Eh, wa Abubakarin radiyallahu anhu yasiru ala qadamaihi. Runduna tana tafiya, Abubakar sarkin musulmi yana tafiya ƙasa ba takalmi. Eh? Wa yuwaddi Usamata wa yusihi, yana wa Usama ban kwana, yana masa wasiya.
Abubakar yana ƙasa yana tafiya akan ƙafafuwansa, babu takalmi, ba takalmi a ƙafarsa, yana rakiya ga rundunar manzon Allah, rundunar da annabi ya aika, runduna ta farko kenan domin ruguje Turawa. Ana ganewa? Yawa, in dai annabi ya faɗa da Turawa, mu ka zo kana kawo mana cewa Turawa su masu son zaman lafiya ne, Yahudawa ne matsala. Ce gaskiyarka ne da ba karanta Qur'ani ba. Gaskiyanka ne tunda ba karanta Qur'ani ba. Dole abin da ka sani ba wanda bai karanta Qur'ani ba haka zai faɗi. Amma Allah cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Kai wani wuri ma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, idan kuka yi biyayya ga wani sashe na waɗanda muka ba su littafi. Su wane ne? Yahudu da Nasara. Je ka duba duk tafsiran duniya. Sai ya ce ya ruddukum ba'da imanikum kafirina. Duk ƙasashen musulmi da aka yaƙa aka karya dauloli, suwa suka yi wannan aikin? Turawa ne. Turawan Faransa, Turawan Ingila, Turawan kaza, Turawan kaza. To kaji, wa Usama tarakiban, Abubakar yana ƙasa, Usama yana sama bisa doki, yana sama. To kaji, faƙala lahu Usama, sai Usama ya ce ya khalifata Rasulillah, ya khalifan manzan Allah, imma an tarkaba, ko dai ka hayo doki kai ma, wa imma an anzila, ko ni in sako ƙasa. Malam, yaro ya sha tarbiya. Eh, a ƙwarai kuwa. Malam, yaranmu da kake gani yau, wallahi ba laifinsu ba ne, tsoronsu muke ji. Shi ko ku fahimta ba? Yaranmu a yau ba laifinsu ba ne, tsoronsu muke ji. Ka zo ka tadda yaro zaune a kujera, kai uban shi kana tsaye, kuma kana magana yana sauraron ka, kila ma ya ɗau kafa ɗaya ya ɗora a sama, kuma yana baka amsa. Kai dai baka faske shi ba, kuma baka ce sakko ba, baka ce komai ba, sai ya ɗauka daidai yake yi. Jama'a muna fahimta? Saboda yanzu an fito da tsarin karka takurawa mutum. Hey, ka ƙyale shi iwala, sakata iwala. Yaro yana zaune, ubansa yana tsaye, ko abokin ubansa, ai duk ɗaya ne. Eh, wani abin da kuke gani iyayenmu suna yi da, wallahi jama'a, gara shi da kwabar da muka shiga, tunda su suna da uzurin rashin karatu mai yawa, mu ko ga karatu amma mara amfani. Ko ba haka ba? Ɗazun nan ina Kaduna, ko na abin da ya faru, ina ma wani malami na shiga bata, malam, me ka fahimta a nan? Shi eh, lallai fa al'ada ce irin ta da. Mun tafi wurin ta'aziyya, wanda mahaifinsa ya rasu, abokan mahaifin da suka shigo kusan mutum 7 zuwa 8 a lokaci guda, kowane yana ba shi hannu, baya iya ba shi hannu. Ana fahimta? Da yake yaron irin na da ne, don akalla ya wuce 35 zuwa 40. Amma yanzu saboda mun koyar da yara, sai yaro itafa da kai ya ƙwarai. Ai mun koya musu. Ba a ce ba a gaisawa da yara ba, amma ya kamata a koya tsarin yadda annabi ya koyar. Wa yusallimu sagir alal kabir, can babba ya ba ƙarami hannu. Malam, muna da gyara. Usama ya ce ko dai ka hayo ko in sako. Abubakar ya ce wallahi lastu bi rakibin. Abubakar ya ce wallahi ba zan hau ba. Ai an gama tun da ya ce wallahi. Walasta bi nazilin, kuma wallahi ba za ka sako ba, haka za a tafi. Eh, wa ma alayya an ughabbira qadamayya sa'atan fi sabilillah. Me ya laifi dan na sa wa kafafuwa na kura na dan lokaci saboda Allah? Ba aikin Allah za a ba? To menene laifi dan na tattaka kafata a wajen aikin Allah fi sabilillah? Sarkin musulmi gaba ɗaya. Eh, sarkin musulmi gaba ɗaya Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Wasta'adhana.
Siddiq radiyallahu anhu min Usama li Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu abin da ya kamata. Ita ko zakka musulunci baya rikewa. Tu'khadhu min agniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Iyakata a dai tabbatar cewa an rage raɗaɗin talauci da hassada na talakawa ga masu arziki. Iyakata kenan, ka taimaki ɗan uwanka. Malam, duk mutumin da ka ɗauki zakka ka bashi yana cikin buƙata, ko bai bayyana ba, ya ci gaba da ganinka da mutunci tun daga ran nan. An fahimta ai? Tare da cewa abin da ka bayar fa haƙƙinsa ne, Allah ya sa ka bashi dole, amma duk da haka sai ya ganka da daraja da mutunci da kima a matsayin wanda ya tsare dokokin Allah. To amma sai aka ce yau malamai, shi yasa kullum malami in ya fanɗare ya zo da tsiyataku, malam, addini ne ke shan wahala. Wai za a yi lacca akan babu zakka a abin nan da kuma menene interest na banki, me ake kiransa, abin da ake ba da na kuɗin ruwa na banki, interest suna shi kenan ko interest. Kai ka zo na abu, shi wannan interest din riba ce. Yanzu malaman duniya su taru ne, littafin ina nan da shi, sunansa ma kenan Fawa'idul Banuk hiyar ribal haram. Eh, shi wannan bank interest din shine asalin riba wadda Allah ya haramta. Fawa'idul Banuk hiyar ribal haram. Don Allah, ko sunan littafin bai ishe mu ba? Ina ga ko ba mu shiga littafin ba, in dai basiran mu tana da rai, za mu gane cewa to haram ne. Ka kusan malaman da suka zauna suka yi wannan suna za su zuba karatu. Sai wani izo shi kadai kwallin kwal ya ce ma babu zakka a naira, ba a fidda naira zakka, interest ɗin banki ku ci abin ku, kuɗin ku ne, ka je ka ci ɗin. To kaji, Abubakar ya ce, wallahi lau mana uni iqalan, da za su hana ni dan wani da baibayi igiya, kanu yu'addunahu ila rasulillah, wanda suke ba annabi yana da rai, laqataltuhum ala man'ihi, wallahi sai na yaƙe su akai. Ba wai zai yaƙe su dan yana buƙatan da baibayin ba, don a gane cewa in Allah ya ce a yi, dole a yi. Kuna ganewa? Musamman a ƙasar musulunci, da baibayi nawa yake, amma ya gwammace ya zuba sojoji a yi ta mutuwa kan da baibayi. Kaga wanda ya san Allah, ya san doka Allah. To kaji, faqala Umar radiyallahu anhu ko, fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah azza wa jalla qad sharaha sadara Abubakar lil qitali. Kai, tunda na ga Allah ya wanke zuciya Abubakar, faɗan kawai yake so a yi in ba a bi Allah ba, fa arabtu annahu alhaq, ni ma nan na gano kai kan gaskiya yake. Kaga yanzu shaidarsa Abubakar baya da san zuciya, shaidar Umar. To mu je. Wa ba da hayatin mali'atin bil huda wal iman. To dai komin nisan jifa, eh, ƙasa ta yau, bayan rayuwa doguwa wadda take cike da shiriya da imani, wal khairi wal ihsan, da alkhairi da kyautatawa, nama Siddiqu ala firashil mauti. Nan ne wata rana Abubakar ya kwanta a shimfiɗan mutuwa, yana kwance. Malam, duk yadda ka kai, duk yadda ka kai, wata rana sai ka ji ana sannuwa ne, sannuwa ne. Ka buɗe baki ka ce yawwa, ba zai yiwu ba. In ma kana da hankalin da zaka gane wa ya ce maka sannu, shi ma kana da sauranka. Mu je dai tafiya. Fa'adahun nas, mutane suka je dubo shi. Wanda ya bi Allah fa kenan, yau gashi kwance. Jama'a, wanda ya bi Allah, na Allah kenan. Shi yasa kauli wa amal ma shi ita fa innaka mayyitun. Aikata duk abin da kaga dama, ana nan wata rana za ka bingiri. Eh, faƙalu, suka ce, ala na da laka tabib, ba ma kira maka likita ba? Kala ya ce, ai kadara ni, likita ya gama gani na. Kalu, suka ce, fa ayyu shay'in qala laka, to me ya gaya maka likitan? Kala, sai ya ce, inni fa'alun lima urid, likitan ya ce mun zai aikata abin da ya so. Ko ba ku gane ba? Likitan da ya duba shi shine ubangijinsa. Ya ce in gaya muku wannan kwanciya da na yi, abin da ya so shi zai aikata, ba abin da wani yake so ba.
Likitan ya ce ya riga ya duba ni kuma ya gaya min inni fa'alun lima urid, abinda nake so in yi akan bawa na shi zan yi. Malam, a gama shure-shure baya hana me, dole sai an gane Allah dai shine Allah. Za a kai a gane Allah fa shine Allah. Akwai mutanen da malam, idan da a ce kuɗi na sayan rayuwa, da ba a mutuwa gidansu. Ana ganewa? In dai kuɗi kake magana, in dai dukiya kake magana, gata. Amma a gama duk abin da za a yi, wani ma a shallaka da shi turawa su yi ta jagwalgwala. Daga ƙarshe fa akhriju anfusakum, a ce ba ni ran. Allah ka samu je da imani. Hani Allah ka sabaqu ila aljannati ya Ababakar. Kai Abubakar, muna maka murna da ka riga mu shiga aljanna. Bainama nasu yadkhuluna min babin wahidin min abwabil janna, a lokacin da mutane suke shiga aljanna ta ƙofa ɗaya, amma anta kai fatadkhulu min jami'i abwabil janna, zaka shiga ta dukkan kofofin aljanna. Kamar yadda ya faru a ɗaya daga cikin zaman darasi da manzon Allah ya yi, jalasatul imaniya, annabi yakan zauna don ƙara wa sahabbai imani. An zauna ne a ɗauko abubuwa da za a jefa zukata a ƙara imani. Kamar yadda ka san akan yi zaman fira, to in an zauna madadin a ɗauko abin da zai shagaltar da mu daga Allah, sai a ɗauko abin da zai ƙara imani. Annabi yana da irin wannan majalisi. To ɗaya daga cikin irin wannan majalisi yake cewa man anfaqa zawjaini, haka ne, fi sabilillahi, wanda ya auri mata biyu ya daure ya ta wahala da su, ya ciyar da su saboda Allah. Mata biyu, ni ban da hadisin mace ɗaya, wannan dai na karanta gashi muna yi. Ko ba haka ba? Yawwa malam, in za ka ƙara mata ka ƙara, shi ne kawai magana. Yawwa, in za ka ƙara mata ka ƙara. Wai mutum ya zo ya gaya ma in ka ƙara aure ka shiga uku, yanzu ba da ba ne, dole kowace sai ka mata gidanta, in aka yi haka sannan kowace kai mata gefenta. Malam, yadda ka gina gidanka ake zama. Idan cewa kai duk a zo a cushe wuri ɗaya, cushewa za a zauna kuma lafiya lafiya lafiya. Sai dai idan ka nuna musu cewa su ne gidan, kai kai ne yaron gidan, haka shi kenan an gama karatu. Wanda ya ciyar da mata biyu, ina maimaitawa, biyu, fi sabilillahi, ato za a kira shi nudiya fi babil jannati, a ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, haza khairun, zo ka shiga ta nan, nan ƙofa ce ta masu mata biyu, ga wata ƙofa nan domin kai, saboda kayi namijin ƙoƙari a duniya, ka nuna kai din kana cikin rijalu. An fahimta? Ya ce ai mata ba za a iya control ɗinsu ba, ba za a iya adal. Duk wanda ya ce magana adalci yake kawo ba, ko ba haka ba? Ka kwatanta abin da za ka iya, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Za ka iya adalci mana, ka daure iya abin da za ka iya. Irin wanda ba za ka iya ba, Allah ya faɗi irin shi kuma ya hutar da kai, ba shi kenan ba? Ta riƙa baka tsoro, ai yanzu a'a, ba wani mutum face abincin sana wurin Allah. Eh, kasa wannan karatu ya fi shafa 'yan boko, amma 'yan bokon yanzu ba, 'yan bokon da za ga mutum ɗan boko ne cikakke, matansa huɗu, matansa uku. Amma yanzu ɗan boko an riga an ba shi tsoro, shekara wuce 'ya'ya uku, kul ba ta kaɗa 'ya'yanka uku, komi naka kan tsari, ka tsara komi. Ni yaushe ne ko muke karatu yake magana kan cewa duk wanda ya tsara rayuwar shi wani tsari, Allah yana canja tsarin zuwa ga yadda ya so. Wannan karatu mun yi shi a satin nan, na manta wani littafi ne. Na ce don Allah dubi wannan matsala da ta warware mana abin da ya dame mu. Duk wanda ya tsara wani tsari na rayuwa yadda yake so ya rayu, to Allah yana kawo nashi tsarin don ya canja rayuwar da wannan ya tsara. Kai ka san akwai wanda ya tsara tsarin yana so ya zama likita, ya kare a zama lauya. Sau da haka Allah yake so tun yana ciki, ga yadda yake so, amma ga yadda Allah yake so. To amma sai a ba mu wahala, ce yara uku, kuma ka ji wani ikon Allah, sai ka ga an nuno mace ta haifi 'ya'ya takwas lokaci ɗaya.
Don Allah, kai mai son 'ya'ya uku, kashe biyar za ka yi koko? Dan yi mana bayani. Ko ba haka ba? Kai ne ka ce za ka auri za ka haifi 'ya'ya uku, sai matarka ta haifi takwas, wata ma ina karanta tara ta haifa, tara, ko musulma ce, tara. Kai malam, wannan shine garin muna fata. Ai wannan haka za ka yi ta addu'a, Allah ya sa a haifa min taran nan lokaci guda. Kwarai kuwa. Haba jama'a, mutane sun koma bayan wasu, sun rabu da ubangijinsu. Kuma wallahi da yawansu to dai 'yan taɓe-taɓe ake yi. Kwarai kuwa, da yawa masu mata ɗaya nan, illa man rahimahumullah. Har su ma matan suna cewa wai da kishiyar gida. To wannan karatu ba ni ne shi ba, muje. Faman kana min ahli sala, wanda yake ma abocin sallah za a kira shi daga ƙofar sallah. Wa man kana min ahli jihadi, wanda yake ma abocin jihadi za a kira shi ƙofar jihadi. Wa man kana min ahli siyami, ka min ahli sadaqati, ko wanda yake mai yawan sadaka za a kira shi ƙofar sadaka. Wa man kana min ahli siyam, wanda yake ɓangaren azumi a kira shi ƙofar azumi. Faqala Abubakarin, nan ne Abubakar yake cewa, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka ya Rasulallah, hal yud'a ahadun min tilkal abwabi kulliha? Akwai wanda za a kira shi a kofofin nan gaba ɗaya? Mata biyun yayi, sadakai yayi, sallar yayi, azumin yayi, wannan yayi, akwai wanda zai samu wannan dama ya Rasulallah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, na'am. Annabi ya ce ƙwarai kuwa, wa arju an takuna minhum. Eh, kai kana cikin su. Hahiyal mala'ikatu tazuffu Ababakarin ila aljanna zaffan ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Yanzu ga mala'iku sun ɗauki Abubakar sun yi aljanna da shi. Ana ganewa? Wato a matsayin ango, angon aljanna, Abubakar ne Siddiqu. Ai malam, in dai baka san Abubakar sai dai bakin ciki ka shiga. To ya za kai? Mala'iku suka ɗauki Abubakar suka yi aljanna da shi, yana can tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Kai madalla a ce waɗannan ne abokan zamanka, annabawa ba. Salamun alaika ya Ababakarin, amincin Allah ya tabbata gare ka. Wa marhaban, marhaban bidaifil janna, maraba da bakon aljanna. Alhuru haulaka, ga matan hurul ain suna kewaye da kai. Fa bushraka ya Ababakarin bil huril hisan, ana maka bushara da kyawawan matan nan na ainihin wato hurin ain. Bushraka, bushraka bil jannatil faisa, haka ne ko? Kai alfaiha'i dai, mai faɗi ko mai yalwar farfajiya. To dai wannan shine ƙarshen tarihin Abubakar. Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau, insha Allah za mu tashi akan Umar ibn al-Khattabi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.